Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Rayyana. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Rayyana ya ƙunsa. Rayyana babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin mu shiga ciki, don Allah ku yi haƙuri, Dija ya ɓace. In kuma akwai mai shi document ɗin shi ya bamu mu ƙarasa karanta shi, amma dai kam Dija babu shi. Sai Azal akwai complete, sauran ma dai duk da nake karanta complete ne gaskiya, dukkansu complete ne. Wanda bai fara saurare ba sai ya je ya fara, amma dai Dija ne kaɗai bamu da complete ɗin shi a ƙasa. To Allah ya sa mu dace.
Iska ce mai sanyi ke kaɗawa tana wasa da gashin kanta da ke jingine a jikin wani dutse. Ta rufe idanuwanta a hankali yayin da take jin karar tekun da ke ambaliya a gabanta tamkar busar sarewa mai daɗi. Duk da cewar a tsugunne take, amma a haka wannan nauyin bacci ya awon gaba da ita. Cikin abin da bai fi daƙiƙa ba ta janyo hannunta da ke cikin kwandon audugar da ke gabanta. Ta dunkule shi a ƙirjinta cike da jin daɗin baccin da ba kullum take samun sa ba. Sau da yawa sai dai ta rarrafa shi a tsaitsaye cikin tarin ayyukan da suka zame mata dole. Sai dai da a ce ana sabo da wuya da ya iya. Tsawon shekara guda da ta yi a kurkuku ya sa ta saba da rashin bacci. Ta ƙi biyewa da daɗar iskar da ke shiga ko'ina a jikinta. Iskar ta ƙara ƙarfi har ya zamo tana iya ɗaga gashinta daga jikin dutsen tana wasa da shi a sama. Bakinta ya motsa cikin murmushi lokacin da ta hangi fuskar wata 'yar dattijuwa cikin baccin nata. "Yalla Rayyana, je ki taro mahaifinki." Dattijuwar ta ce da wata 'yar yarinya da ke wasa da 'yan tukanen ƙasa daga gefen inda take tura wuta a cikin wani madaidaicin ɗaki mai cike da tarkace. 'Yar yarinyar ta ɗago da sauri ta ruga zuwa wata ƙofa ta katako. Ta fita da gudu zuwa barandar gidan, inda ta hango mahaifin nata tafi daga nesa akan jakinsa. Kamar koyaushe ya lodo tarin ciyawa daga bayan jakin. Tun daga nesa yake ɗago masa hannu yayin da ita kuma ta hau tsalle. Cikin murna iska na wasa da dogon gashinta har yana ƙoƙarin rufe fuskarta. Kwatsam wani irin baƙin hayaƙi ya taso tare da iska mai ƙarfi, a lokaci ɗaya kuma ƙasar wajen ta fara girgizawa. Ganin haka ya sa yarinyar ta daina tsalle, idanuwanta suka tafi can nesa inda ƙasar ta fara rubtawa, tana ba da wani zurfefan rami. Ta juyo ta kalli mahaifin nata da ya ƙara wa jakinsa gudu lokacin da barandar da take tsaye ita ma ta fara motsawa. "Abu," ta kira da ƙarfi tana miƙa hannayenta gare shi. "Taho waje na Rayyana," ta ji muryar mahaifiyarta daga baya. Ta juya da sauri ta hango ta tana ƙoƙarin fitowa daga cikin ɗakin nasu. Sai dai kafin ta sako kafar ta waje, rufin ɗakin da aka yi da dakakkiyar ƙasa ya rufta gaba ɗaya ya danne ta. Zuciyarta ta yi wani irin bugawa tare da faɗuwar rufin yayin da ƙura ta turnuƙe wajen. Da sauri ta maida idanuwanta ga inda mahaifinta ke tahowa, amma sai wajen ya zama babu komai sai wannan wawa keken ramin. Ruwa ne mai sanyi ta ji ya fara sauka a kanta yana cika gashin kanta a hankali kafin ya shiga gangarowa kan fuskarta. Ta sa yatsunta ta goge shi, amma kafin ta cire hannunta wani ya sake gangarowa. Tun tana iya gogewa har ya fara yawan da ya shiga bi ta hancinta yana toshe mata numfashi. Wanda hakan ya sa ta farka a gegece ta buɗe idanuwanta tare da jin dogon numfashi da tamkar za ta shiɗe. "Bacci muka zo gadon ku yi?" Taiba, ɗaya daga cikin bayan da ke kula da su, ta tambaya. Hannunta riƙe da gorar sassanyen ruwar da ta juye mata a kai. Girgiza kai ta yi da sauri kafin ta gyara tsugunnanta kamar yadda aka sa su. Sannan ta janyo kwandon wasu 'yan ƙananan abu kamar inibi da ke gabanta, ta ɗebo biyu ta sa a wani ƙaton dutse ta fasa. Kasancewar bata gama wartsakewa ba ya sa dukan ya samu har da yatsunta, wanda nan take wajen ya yi jawur. Amma bata ko kula da shi ba, ta ɗauki ɓari ɗaya da ya rabe biyu ta shiga zaro farar auduga daga ciki tana jefawa a ɗayan kwandon da take tarawa. "Riga nawa kika yi?" Taiba da ke tsaye a kanta ta sake tambaya. "Biyu ne," ta faɗa tana ɗaukar ɗayan ɓarin. "Kina da sauran uku shine har kika samu lokacin bacci? Zaman kurkuku ne bai ishe ki ba." Ta faɗa tana juyawa wajen masu jawo komarsu daga cikin ruwa. Rayyana ta sa hannu ta goge ruwan da ke kan idanuwanta, sai a lokacin hankalinta ya dawo kan wajen da suke, bakin tekun Nil inda aka ɗebo su don su tara auduga wadda za su yi riguna da ita. Mako 2 da suka wuce ne aka zaɓi mutum guda 15 daga kwangin biya Ruwaila, don kowannensu ya ɗinka riga biyar waɗanda za a kai wa Gimbiya ta zaɓi wadda za ta saka ranar zagayowar bikin abin bautarsa da za a yi nan da wata ɗaya. Duk da cewar ta san aikin ta na ɗinka rigunan Gimbiya, amma ta yi mamaki yadda har aka zo cikin kurkuku aka ɗauke ta bayan zaman da ta yi shekaru 10 guda Tunaninta laifinta ya fi ƙarfin ta samu wannan damar. "Ki daura hannunki zai ɓara." Baiwar da ke kusa da ita ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Sai a lokacin ta lura da yatsanta da ke zubar da jini, ta sa ɗayan hannu ɗago ƙasan yagaggiyar rigarta ta ɗaure sannan aikin. Kare kusan sa'a kafin a umarce su da su tashi, inda suka hau layi kamar yadda ya zama dole domin duk kafafunsu ɗaure da doguwar sarƙa ɗaya. Suka nufi bayan wani dutse da zai kai su ƙofar bayan gari ta gidan waziri. Suna zuwa kuma za su gyara audugar, su cire kwallayenta, su goga ta a dutse ta miƙe, sannan su saƙa ta har ta haɗa jikinta kafin su maida ta zani. Daga nan kuma sai su fara aikin maida shi riga kamar ɗinki, rini, ado da kuma sauran abubuwa. Sauri take ta yi tana ratsawa ta cikin mutanen da ke wajen, kanta lulluɓe da shuɗin zani wanda shine kalar kayan bayi masu tsaro na gidan waziri. Ta bi ta cikin wani ƙaton soro da babu haske duk da hasken safiyar da ya buɗe, sai itatuwan wuta da ke ci a jikin bango daga kowanne ɓangare. Saurin da take yi ne ya juye zuwa gudu ba tare da ta lura ba, wanda hakan ya sa idanu da yawa juyowa su kalle ta. "Mabisa!" ta ji muryar wani bawa na kiranta lokacin da ta iso wajen barka, amma bata ko juya ta kalle shi ba, ta yi kwana cikin saurayin da za su kai ta harabar gidan waziri. Lokacin da ta iso harabar, bayi ne maza da mata ke ta faman hada-hada, tamkar yadda wajen yake a kullum. Ta cikin su ta yi ta ratsawa har zuwa ƙarshen filin, inda ya rarrabu zuwa waje-waje. Hanyar gefe daga hagu ta ɗauka inda ya kai ta zuwa ɓangaren bayi mata. Da shigar ta wajen, hayaniya ta doki kunnuwanta, kasancewar wajen cike yake da bayi mata, kowa na ta harkokinsa. Wajen fili ne dogo mai ɗauke da ƙananan ɗakuna a jere daga gefen hagu. "Rayyana nake nema," ta tambayi wasu bayi da ke aikin saka tabarmi daga gefe. "Sun tafi ɗiban auduga," cewar ɗaya daga cikinsu. Sai dai tana rufe baki suka ji ƙarar buɗewar ƙofar da ke bayan wajen wadda take tafiya bayan gari. Da sauri ta juya ta nufi wajen yayin da suka fara shigowa a layi, kafafuwansu ɗaure cikin sarka. Rayyana ta yi murmushi, hannunta ɗauke da kwandon da ta ciko auduga da shi, lokacin da ta hango Mabisa na tahowa a gare ta. Duk da cewar mukamin Mabisa ya fi nata, amma tana mata kallon yar uwa kuma mutum ɗaya a duniya kaf da za ta kira nata. "Fatan kin tashi lafiya," cewar Rayyana fuskar ta ɗauke da murmushi lokacin da Mabisa ta karaso wajenta. Sai dai sabanin yadda take rungume ta ta amsa gaisuwar, sai ta ga ta juya wajen baiwar da ke tsare da su ta ce a kwance ta, gimbiya na neman ta. Da sauri Rayyana ta ƙara kallon ta, fuskar ta ɗauke da abin da za a kira da mamaki ko tsoro. Kwakwalwarta ta shiga maimaita kalmar kamar bata gane ma'anarsu ba. Me ya faru da gimbiya za ta neme ta da sanyin safiya bayan tsawon shekara guda kenan rabon da ta kira ta? Jikinta ne yayi sanyi yayin da ta maida idanuwanta kan baiwar da ke ƙoƙarin kwance kafarta daga jikin sarkar. "Me ya faru?" Muryarta da ta fara rawa ta tambaya lokacin da Mabisa ta ja hannunta zuwa gefe. "Ki kwantar da hankalinki, ba abin da ya faru, kar ki daga." Mabisa, mai ya faru? Ta yi saurin katse ta don ba abin da kwakwalwarta za ta iya fahimta bayan saƙon da take son ji. Mabisa ta sake damƙe hannuwanta da ke rawa kafin a hankali ta ce, "Yarima ya dawo." Kwandon da ke hannunta ne ya zame ya faɗi, audugar da ta shafa fiye da sa'a 3 tana tarawa ta tarwatse a ƙasa, yayin da ta zara idanuwanta wanda suke ɗauke da tsoro, fargaba da kuma rashin sanin mai zai faru. Sai dai duk da yadda Mabisa ke jin ƙarar bugawar zuciyar ta daga inda take tsaye, amma tana iya hango wani ƙyallin farin ciki daga can ƙasar idanuwanta. "Babu abin da zai faru, Rayyana. Na tabbata dawowar Yarima alkhairi ne." Jakadiya. Cikakkiyar murya mai martaba ta ambata lokacin da yake ƙoƙarin zama akan wata lumtsitsiyar kujerar da ke cikin turakarsa bayan ya fito daga ɗakin baccinsa. "Barka da fitowa, ranka ya daɗe. Barka da fitowa hasken rana gagara kariya. Barka dai farin wata sha kallo. Lafiya dai mai martaba. Na gaida uban sarakai," cewar babbar jakadiya da ke durƙushe kan tana kallon ƙasa. "Mun same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau, ranka ya daɗe madafar bayi." Jama'a kowa ya tashi cikin aminci da kuma iskewar labari mai daɗi. Kowa na murnar dawowar Yarima lafiya, ranka ya daɗe, wanda har ƙofar gabas ta fara cika da al'umma masu son ganinsa.
Murmushi mai martaba yayi kafin ya ce, "Mu ma mun yi farin cikin dawowarsa. Tun sanda muka tura shi ƙiyada mun san alkhairi ne zai faru tsakaninmu da su. Yarima mai hikima ne. A kullum alkhairi ne ke doso halman, ranka ya daɗe. Garanka mai tarin albarka ne." "Haka ne," ya faɗa yana ƙara kishin gida. "Yarima babba ne ke neman iso, ranka ya daɗe," ta faɗa har lokacin kanta a ƙasa. "A bashi izini." "Godiya yake yi, mai martaba," ta sake durƙusawa ta fita. Bayan 'yan sakanni kaɗan Yarima Habit ya shigo cikin turakar kamar kullum cikin shigar sarauta ta alfarma. Kyakkyawar fuskarsa a murtuke, babu alamun murmushi kamar ko da yaushe. Da ka gan shi kaga cikakken jarumin da kowa zai iya buɗar baki ya kira shi da shugaba na gobe.
A hankali ya iso gaban mahaifinsa ya durƙushe gwiwoyinsa cikin gaisuwa. "Mun tashi lafiya," mai martaba ya amsa masa cikin aminci kamar kullum, "Ranka ya daɗe. Ya labarin ɗan uwanka?" Yarima ya ɗan yi shiru jin mai martaba ya kasa gaisuwarsa ya sako zancen Huzain. Babban abin da yake gudu ya fara tabbata kenan. Don tun lokacin da ya ji algaitar dawowarsa ya san yancin da ya samu kansa a ciki ya kare. Matsayin da ya samu a wajen mai martaba ya sauka. "Yarima ya sauka lafiya cikin daren jiya, ranka ya daɗe," ya faɗa kansa a ƙasa, duk da ya san ba abin da sarki ke son ji ba kenan. Jin ya yi shiru ya sa ya daure ya ƙarasa. "Na bar shi a turaka yana shiryawa, zai iso nan da lokaci kaɗan, ranka ya daɗe." Fuskar mai martaba ta faɗaɗa da murmushi kafin ya gyaɗa kansa ya ce, "Haka ne." Gudun kar a ci gaba da zancen ya sa ya yi saurin faɗin. "Fatan Galadima ya faɗi saƙo na jiya, ranka ya daɗe." Mai martaba ya ɗan yi shiru kafin ya amsa. "Galadima ya zo mana da bayani jiya, wanda aka tattauna kuma za a ci gaba da dubawa zuwa wani lokacin. Ina fatan hukuncin ya zama alkhairi, ranka ya daɗe, domin akwai hujjoji masu ƙarfi da ya sa na tambaya," ya faɗa har a lokacin kansa a ƙasa. "Babu abin da za mu ce, hukunci ya danganta da abin da fada ta yanke." Duk yadda ya so ya daure, sai da maganar tasa ya ɗago ya kalli mahaifinsa cike da mamaki, yayin da kwakwalwarsa ta tafi zuwa tunani. Idanuwansa suka hango masa wani lokaci can da Yarima Huzal ke durƙushe a gaban mai martaba kamar yadda yake a yanzu. "Na yi maka izini, fada ba ta da wani hurumi a buƙatar ka." Muryar mai martaba na wannan lokacin ta ce da Yarima Huzal, wanda fuskarsa ke ɗauke da murmushi. A hankali ya buɗe idanuwansa tare da ɗago kansa sama, ya sa yatsa ɗaya ya murza saman idanuwan kafin ganinsa ya daidaita kan rufin ɗakin wanda yake fari fat, ɗauke zanen fulawoyi duk da hasken ranar da ya buɗe a waje, amma ɗakin na da ƙarancin haske don komai na cikinsa baƙi ne in ka ɗauke fararen labulaye da kuma rufin ɗakin. "Barka da tashi, Yarima," wata murya daga gefe ta faɗa. Da sauri ya ɗan ɗago kansa zuwa ɓangaren da ya ji muryar, don bai yi zaton ganin kowa a turakar ba tun da Faris baya nan, kuma dawowarsa ba za ta cikin daren jiya. Baya tunanin an gama haɗa bayan da ke ɓangaren sa banda ɗakinsa da aka gyara cikin gaggawa. Sai dai ganin bawan durƙushe cikin kalar kayan bayan ɓangaren mahaifiyarsa ya sa ya gano saƙonta ne. Ya sa hannu ya ture baƙin bargon da yake lallaɓe da shi, ya zuro ƙafafuwansa ƙasa cikin lallausar takalmar da ke gefen gadon. Har zai miƙe ya kula da wasu kwanuka ijiye kan wata ƙaramar darduma daga gefe. "Me shi?" Ya nuna yatsansa a wajen. "Abinci ne daga sarauniya, ranka ya daɗe." Murmushi ne ya subuce a kumatunsa jin an ambaci mahaifiyarsa, ya yi kewar irin wannan kulawar ta ta tsawon shekara guda. "Buɗe mu gani." Da sauri bawan ya matsa ya fara buɗe kwanukan. Na farko dafaffen nama ne wanda ƙanshinsa ya cika ɗakin daga buɗewa. Sai kuma wasu manyan gurasa a cikin kwano guda da har tururi suke saboda zafi. Sai kunun gyaɗa mai zafi da kayan marmari a kwanon ƙarshe. "Shikenan, zaka iya tafiya." "Na gode, ranka ya daɗe," ya durƙusa kafin ya juya. Lokuta kaɗan ya shirya cikin wata baƙar jallafiya mai adon farin ƙarfe, ya taji lallausar gashinsa da ya kwanto har wuyansa, kafin ya janyo hular rigar da ya rufe shi. Da yake fari ne sai kayan suka yi masa kyau matuƙa. Ya durƙusa ya ɗauko babban farantin da kwanukan nan suke kai ya fita. Gabansa ne ya faɗi lokacin da ya hango Yarima Huzal ɗauke da farantin kwanukan, duk da cewar sai bayan tafiyar Yarima sannan ya zo masarautar Halman, amma a ɗan zaman da ya yi ya sha jin labarin sauƙin kansa da ake faɗa, sai dai bai yi tunanin ya kai haka ba, musamman da ba a daɗe da canza shi daga ɓangaren Yarima Hafiz zuwa na sarauniya ba, inda abubuwa ba haka suke ba a can. Jikinsa na rawa ya taso ya karɓi farantin, inda Wazir ya ɗan yi masa murmushi kafin ya miƙa masa, sannan ya juya yana bin sa a baya. Ga mamakinsa hanyar cikin gida ya ga sun nufa maimakon ta baya inda za ta fi sauƙin kai su ɓangaren sarauniya. Duk inda suka wuce bayi ne ke zubewa suna gaishe da shi cike da murna da kuma ladabi. Yana bin kowannen sai yana amsa a ɗauke da murmushi, wasu ma har ya tambaye su game da wani abu na rayuwarsu da ya sani kafin tafiyarsa. Tafiyar da za ta ɗauke su lokaci kaɗan, amma sai da suka yi kusan rabin sa'a a hanya don yadda bayi har ma da wasu jama'ar da suka samu shigowa masarautar ke tururuwa akan hanyar tasu. Da yawan su don su gaskata zancen da aka tashi da shi ne na cewar Yarima Huzal ya dawo cikin daren jiya, yayin da a lokaci guda kuma suke mamakin yadda daga dawowarsa yake yawo a cikin gida tamkar bai shekara guda rabansa da garin ba. Har suka yi ta ɓangaren mahaifiyarsa fuskar sa ɗauke take da murmushi, zuciyarsa ta yi fari tas ganin irin ƙaunar da al'ummar da ya ɗauka tamkar 'yan uwa ke masa, da kuma daɗin cewar ya same su lafiya. Bayan da ke tsare da ɓangaren ne suka yi ƙoƙarin hana tururuwar mutanen da ke biye da shi bin bayansa a lokacin da ya shiga ciki. Wata kuyanga ce ta karɓi farantin abincin daga hannun bawan da suke tare, don shi ba shi da hurumin shiga cikin turakar sarauniya. Ta yaya za a aika masa bawa guda, jakadiya?
An san yawan bukatunsa ne, in har yana buƙatar abu fiye da ɗaya fa, cewar wata kyakkyawar dattijiyar da ke zaune kan wani tattausan kilishi da ke ɗakin. Ta tankwashe kafafuwanta da suka sha adon jallalle a kai. Ubangiji ya huci zuciyar kiran ke daɗe, kuskure ne. Kuskure ne, an riga an yi, gafarce ni uwa mai adalci. Haƙuri dai ranki ya daɗe, jakadiya ƙarama ta faɗa muryar ta cikin tsananin nadama. Sarauniya Masiya ta ɗan yi shiru kafin ta ce, yanzu an shirya 'yan rakiyar da za su taho da shi? An shirya su ranke daɗe, komai ya kammala, umarni kawai suke jira. A ba su izinin tafiya, na san ya gama shiryawa yanzu. Sannan a tabbatar an gama shirya adadin bayan ɓangaren sa kafin rana ta yi sanyi. An gama ranke daɗe, umarnin ki ya cika. Kafin ta rufe baki wata kuyanga ta shigo cikin ɗakin da sauri ta zube a gaban su. Ki gafarce ni ranke ya daɗe. Yarima Huzal ne ya iso ranki ya daɗe, ta faɗa cikin sauri idanuwanta a ƙasa. Gaban jakadiya ƙarama ya fara ta ɗago da sauri ta kalli sarauniya da shirin jin yin faɗa akan zuwan Yarima ba tare da 'yan rakiya ba. Amma ga mamakin ta sai ta ga ta yi murmushi ta ce maraba da Yarima. Daidai lokacin ko da ya sako kafarsa cikin ɗakin, fuskar sa ɗauke da murmushin da ya taho da shi. Ita ma murmushin take tana kallon sa tamkar gani na farko. Bata gan shi a daren jiya ba. A hankali ya karasa gabanta ya durƙusa tare da zama hular kanta. Ita kuma ta ɗora tafin hannunta akan bakar sumarsa. Aminci ya tabbata gare ki ummuna. Ya tabbata gare mu baki ɗaya, fatan ka tashi lafiya. Na tashi lafiya cike da ni'imar da na yi kewar ta tsawon shekara guda, ya amsa yana ɗago kansa. Mu ma mun yi kewar wannan ni'imar fiye da komai Yarima, ta faɗa lokacin da yake gyara zamansa a kusa da ita. Kuyangar da ke biye da shi ta ƙaraso ta ijiye farantin abincin a gabansa kafin ta yi sallama ta fita tare da ɗayan kuyangar. Barka ka dai ranka ya daɗe, cewar jakadiya ƙarama. Da fara'ar sai ya juya gare ta, fatan kina lafiya jakadiya. Fatan lafiya yana gare ka sarkin yaƙin sarakuna. Barka da dawowa su kukun bakaka, barka da isowa gare mu lafiya darzaza amalan sarakuna, lafiya dai bardan mahadi. Ya juya ya kalli mahaifiyarsa gami da ɗan yamutsa fuska wanda na take ta gane me yake nufi. Dauke da murmushi ta juya a wajen jakadiya ta ce, na sallame ki jakadiya, kina iya tafiya. Na bar ku cikin aminci ranki ya daɗe, ta faɗa tana ƙara durƙusar da kanta kafin ta juya ta fita. Da batarta ya janyo farantin abincin nan yana faɗin, ta yaya zan ci abinci ni kaɗai ba tare da ummuna ba bayan haƙurin da na yi na shekara guda? Baka ci komai ba har yanzu, na yi tunanin ka cinye komai duka ai. Ya kalli adadin abincin da ke gabansa wanda ko mutum 10 za su iya ci su ƙoshi. Idan na cinye komai a nan duka ai mai martaba ya tuhumi Faris inda Huzair yake ya ce wannan aljani ne a kamannina. Ta dan yi dariya kafin ta ɗora hannunta a ƙasan wuyansa. Ba ka cin abinci Yarima. Jikinka ya ragu. Ba rashin abinci ba ne wannan umma, kewarku ne da kuma ta ɗaukacin al'ummar garin nan. Ya amsa da murmushi yana miƙa mata gurasar da ya gutsuro a cikin kwanon. Ta sa hannunta ta yi ƙasa da nasa kafin ta ce,
Na sani sarai Yarima, ba sulhu ne ya zaunar da kai har shekara guda a kiyada ba, neman sadana ne. Hannunsa da ta dafe ya janye ya mai da gurasar cikin kwanon ba tare da ya ce komai ba. Ka samu wani abu ne game da shi? Ya girgiza kansa a hankali. Har zuwa yaushe zaka haƙura Yarima? Ta yi tambayar da kullum take maimaita masa. Sai zuwa ranar da rayuwata ta ƙare, ya faɗi amsar da kullum yake maimaita mata. Garin Halman na ɗaya daga cikin manyan garuruwan ƙasar Farbes, kuma a duk ƙasar babu inda ya kai su albarkatuwa da kyan shuka. Ƙasar garin na da matuƙar kyau da saurin yaɗo, saboda haka yawancin arzikin garin gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan noma, ta yadda har su kan yi cinikayya da wasu ƙasashe da ke makwabtaka da Farbes. Birnin Halman na daga cikin alfaharin Farbes ta harkar noma da kuma jarumta a yaƙi, domin kusan duk manyan jarumar matasar da ake alfahari da su a ƙasar sun fito ne daga garin Halman. A yankuna da dama da aka yi tsakanin Farbes da wasu ƙasashen, garin Halman ya sha zama jigon nasarorin da aka samu. Rayuwar garin mai sauƙi ce kasancewar adalin shugabansu. Sarki Marzuk mutum ne mai tsananin son al'ummarsa da kuma son adalci a mulkinsa. Yana da kirki da sauƙin kai, sannan a tsawon shekaru 35 da ya yi akan mulki, da wuya ka ji ranar da jama'a suna koka a kan shi. Kafin hawan Sarki Marzuk mulki, mahaifinsa ya yi masa aure da 'yar sarkin garin Aksin wanda suke makota da garinsu. Sai dai shekara 2 bayan auren ta rasu a wajen haihuwar ɗanta Hafiz. Bayan hawa mulkin sa ne ya auri sarauniya Masiya, wadda ta kasance baiwa da aka kawo masa talla saboda kyawunta. Aurensu ya zama babban abin magana a ƙasar Farbes gaba ɗaya, wanda har shugaban ƙasar Nur Jahan ya so hanawa da cewar hakan zai rage darajar a idanun al'umma. Amma ƙwararan dalilan da Sarki Marzuk ya kawo ya sa suka amince masa. Yarima Hafiz ya taso cikin gata da kulawa na mahaifinsa kuma al'umma, wanda hakan ya haifar masa da mummunar aƙida ta girman kai, gadara da kuma nuna ƙasƙanci ga nakasansa.
A lokacin da yake amfani da damarsa na cewar shi ne kaɗai Yarima a ƙasar, a lokacin Sarauniya Masiya ta haifi Yarima Huzail. Duk da ƙarancin shekaru irin na Yarima Hafiz a wancan lokacin, amma zuciyarsa ta yi baƙi da labarin haihuwar Huzail. Yana ganin tamkar an yanke masa damar samun nasarori ne nan gaba a rayuwarsa. Yarima Huzail ya taso cikin tsananin soyayyar mahaifinsa wadda ta samo asali daga sanda yake wa mahaifiyarsa, wanda hakan ya daɗa sawa Yarima Hafiz jin haushin ɗan uwan nasa, dan yana ganin cewar ya ƙwace masa fada a wajen mai martaba, sai dai baya nunawa ko don girman da yake ganin mahaifiyarsa da shi. Kasancewar ita ta raine shi kuma ta sa masa sunan da kowa ke kiransa da shi, wato Yarima Babba. A lokacin da Yarima Huzail ya fara girma, sai kusan soyayyar al'umma ta koma gare shi domin bambancin halayensa da na Yarima Hafiz. Huzail ya kasance mai sauƙin kai yayin da Hafiz yake da girman kai. Huzail yana da son jama'a amma Yarima Hafiz baya son mutane. Huzail mai daraja mutane ne amma ƙasƙanta al'umma shine abin da Hafiz ya tashi a kai. Sarauta ita ce abin alfaharin Hafiz yayin da Huzail kan manta shi jinin sarauta ne. Sha'anin mulki da samun muƙamin sarauta su ne burin Hafiz yayin da Huzail ya fi mai da hankali kan faɗa da sanin dabarun yaƙi. Wanda hakan ya samo asali daga alƙawarin da ya ɗaukar wa mahaifiyarsa na ganin bayan Sadano. Lokacin da Huzail ke ƙoƙarin koya dabarun yaƙi, Yarima Hafiz ya ɗauki hakan akan shirme don a sannan baya wani aiki sai dai a yi ta ɗora masa buhunhunan jiƙaƙƙiyar ƙasa, ya yi ta kaiwa da kawowa har rana ta faɗi. Sai da jikinsa ya jure da wahala sannan ya fara koyon ainihin dabarun faɗa a garin Aksin, inda kafin ya kai shekaru 15 ya goge a harkar faɗa, har ta kai ana iya kwatanta shi da manyan jaruman Halman. Amma lokacin da ya kai shekaru 20 sai ya zama duk a ƙasar Farbes gaba ɗaya mutum biyu za a kira sama da shi a harkar jarumta, amma bayan su kowanne jarumi ƙasa yake da shi. Hakan ya sa garuruwa da yawa neman taimakonsa wajen yaƙi, wanda ya daɗa janyo masa tsana a wurin Yarima Hafiz. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.